Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. Yau muna tare da Malam Shehu Albani, wanda mukan tattauna tare da shi akan al'amuran yau da kullum. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To malam, bari mu tafi ga abin da yake faruwa a duniya na yaƙin Palestine da Isra'ila. A matsayin ku na masu nazari kuma masu hangen al'amura na yau da kullum, menene kake ganin tun farko ma ya jawo wannan yaƙi din a naka mahangar?
Salatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Abubuwa yadda suke kasancewa, Allah shi ya tsara abubuwa na rayuwa. To ana rayuwa, Allah ya kawo annabawa, amma annabawan nan da manzanni don su faɗakar da mutanen duniya. Amma majority annabawan nan fa cikin Bani Isra'ila aka yi su. Su Bani Isra'ila su ne malaman farko wanda Allah ya ba su ilimi. Su ne kuma wanda Allah ya zo yana la'anta saboda ƙin bin dokokin Allah. Ya ce kar su sha giya, sun halattar da giya. Kar su ci naman alade, sun halattar. Kar su ci riba, sun halattar. Da duk abubuwan da Allah ya hana, majors manya-manya, duka sun kusan ba da lasisi ne a duniya a yi su.
Kuma haka suka ga wahalar da annabawan suke.
Yawwa, to ai saboda ƙin aiki da abin da aka gaya musu ɗin ne. To dangane da haka sai Allah ya punishment nasu, aka tarwatsa su. Akwai wani suka zan ba su da gari. Akwai wani sarki wanda ya yi jagora a can zamanin da can can, ana ce mai a can ana tunanin ya zanna wajen between Iran ne, Al-Askandar Akbar. Wato ya yaƙe su, ya tarwatsa su, ya kashe su da yawa. Sannan bayan haka Hitler, the Second World War, an kashe su a yaƙin duniya na farko, amma an fi kashe su da Second World War, yaƙin duniya na biyu. Sai ya zama sun watsu a ga duniya, ba su da gari. To matsalar da suka watsu a duniya, suka zan suka yi dominating America. Idan ka je America, a can sama manyan jigajigan masu kuɗi, kamar a Najeriya ce su Dangote da su wane ne dan uwan Dangote nan, BUA. To irin wa'annan, ka je America, irin su Bill Gates, su waye da nan, duk mafi yawancin masu kuɗin America su Yahudawa ne. Har yanzu nan da muke maganan nan, su ne a gaba a harkan technology, wani ƙirƙiro wani abu duk su ne.
Ya ka ce da tun farko Allah ya ba su.
Ya ba su ilimi. To sai da suka yi dominating America, kasan dama America sun zo sun kori Bush Indian ne. Suka zo suna suka yi dominating. To sai Yahudawa da suka watsu, sai suka zo, sai America ta ga su ne masu kuɗin America. Duk wani position, high position a gwamnati, sai a iske Bayahude ne. Haka yake faruwa a Rasha, haka yake faruwa a abin German din, haka yake faruwa a French, haka yake faruwa a Ingila, haka yake a Italy.
Germany. Wato wayannan manyan-manyan ƙasashe na duniya dai.
Madalla.
Duk Yahudawa ne suke wasu abubuwa.
Yahudawa ne. To sai suka ga cewar wannan zai zama musu illa. To dama ita Greek,
Na Greek.
Girka kenan, nan ne asalin dukkan activities na Turawa na duniya, a daga nan ta fara. Su dama mayaka ne, suna asalin can kusan gabacin Turai ne, su ne su mayaka ne na fitan hankali. Har Rumawa ma sai da suka zo suka danna a ƙarƙashin su.
Ka duba a Tarihance ma haka ne.
Yawwa, to ya zama na cewa a ƙarshe dai su ma, ka san Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗancan kwanaki ana juya su tsakanin mutane, wani lokaci wasu ke sama, wani lokaci wasu ke ƙasa. To har suka zo suka komo ƙasa. Da suka komo ƙasa, lokacin da daular Usmaniya take functioning a duniya, ka san Turkiya rabinta Europe ne, rabinta Asiya. Amma shalkwatan kamar a ce Abuja, Har yanzu maganin da muke, a Europe, cikin ƙasan Turai yake. To su Turkiya da suka karɓi ragaman musulunci, saboda me? Saboda Saudi Arabia a lokacin sai suka koma suna sharholiya, suka ɓata abubuwan da aka tsara na musulunci, ba su bi.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. Saboda haka su tarakunan Turkiya sai suka ƙwace ragaman jagorancin musulunci a duniya. Sai ya zama na dukka su yi dominating kusan ƙasashen, irin ƙasashen su Rasha nan, Bosnia Herzegovina da Chechnya, waye, duk mafi majority ƙasar Rasha nan dukka suna ƙarƙashin, duk Turawa ne, amma ƙarƙashin daular Usmaniya na musulunci na Turkiya a ƙarƙashi suke. Har ya zo nan Afirka, har ya zo su abin nan, su Libya, su Tunisia, duka gaba ɗaya, su Mozambique, duka suna ƙarƙashin daular Usmaniya ɗin ne. Sai Turawa suka ga cewar to idan suka yi wasa, ana son gaba ɗaya musulunci dominating duniya kenan. Tunda ita kanta Turkiyya rabinta Turai ne, rabinta Asiya.
Ta lokacin ma kusan yayi ne saboda percentage ɗin da ke kan lura ai.
Aha. To wannan ya tsoratar da su. To kuma ka san babban tsoron? Girka ne mai shan kwatan gaba ɗaya a tibitin na Turawan duniya. Sai Turkiya ɗin ta zo ta mallake Girka. Ka san ko shekarar nawa Girkan ta yi ƙarƙashin ta? Girka ta zanna a ƙarƙashin daular musulunci na Turkiya ɗaiɗai har shekara 400. Sai Turawa suka ce to inda shalkwatan shi tsare-tsaren su na duniya da iliman da suka samu, Girka yana ƙarƙashin daular Usmaniya har shekara 400, to nan gaba ma za a ce dukka musuluncin zai mamaye Ka san har kudancin Italy ma duk musulunci ya je ya mamaye gurin.
duniya.
To sai suka yi ma 'yan irin Larabawan ƙauye farfaganda, aka babba su makamai. A yaƙin duniya na ɗaya suka haɗa kai, suka yi da yake suna fi su ilimi, Larabawan ƙauye ne, ba su da ilimin da su suke da shi. Suka juyar da ƙwaƙwalwansu kan za su musu wani taimako gaba ɗaya idan a kifar da daular Turkiyya. Suka ce wa Saudi, lokacin ana ce mata Hijaz.
A lokacin.
Ba Saudi ake ce mata ba. Cewar za su taimake su, da French da Ingila da Rasha suka taimaka don a rusa daular ita Usmaniya ɗin. To da aka samu aka rusa a yaƙin ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya, to shine gaba ɗaya tun da Palestine, su Egypt da sauransu, duk ƙasashen Larabawa ne suna ƙarƙashin su, sai aka raba biyu. Ita Faransa ta kwashi wasu ɓangare, Ingila ta kwaso. Daga inda Ingila ta kwasa, akwai Palestine lokaci na cikin ƙarƙashin Ingila, British. To za mu koma can inda suka ga duka Turawa, Yahudawa sun yi dominating duka a ƙasashen Turawa, manya-manyan ƙasashe. Su ne a sama, su ne masu mulki, su ne masu kuɗi. Sai Turawa suka tsoraci cewar to Yahudawa su ƙwace masa ƙasashe. To daga nan ne a 1945, abin nan 1947, an zo an yi zama a London City, manya-manyan jigajigan duniya, cewar dole a fitar da gari ƙasa a baya bani Yahudu. To in ba mu fidda musu ƙasa ba, wallahi duk wata za mu sha kashin mu.
Sun hango abin da ke iya faruwa, eh.
Sun hango. Shikenan, a wani lokaci suka ba da 'yanci a ƙasashe masu ta ƙasashen da suka yi musu mulkin mallaka. Na san a lokacin lokaci guda sun ba ƙasashe 17 'Yancin kai.
'Yancin kai.
So sai suka ce to abin da za a yi, a creating a 1948, suka ce Yahudawa suna son za su kai su Bangladesh.
A lokacin.
A lokacin. Sai suka ce a su ba su son Bangladesh. Wasu masana na cewa sun ce za su kai su Sri Lanka, suka ce ba su son Sri Lanka. Ina kuke so? Suka ce Palestine, domin kakanmu, inda garin kakanmu ne Annabi Ibrahim. A Old Testament, Tsohon Alkawali, an gaya mana cewa komin daɗewa za mu dawo garin kakanmu.
Shine Annabi Ibrahim. Kaga sun yi ƙarya.
Sun yi ƙarya tunda a littafin ma a Ƙur'ani babu ai.
Shi Yawwa, Annabi Ibrahim ba ɗan Palestine ba ne. Annabi Ibrahim ɗan Iraki ne, yana Kaldun. So yana zuwa Egypt. Don mai lokacin da matan shi Saratu ta rasu a Palestine, Saratu ne ita ce uwar Ishaq, su ne asalin ainihin Bani Isra'ila. To don me da far Saratu ta rasu a Palestine, sai da Annabi Ibrahim ya sayi inda za a binne matan shi?
Kaga ya nuna ba ƙasan su ba ne.
To saboda su annaba ba sa zalunci, aka ce abu ne, ya ce a sai da ya sayi wurin. Kaga wannan ke alamta cewar ƙarya suka yi kenan. To a 1948 ɗin nan aka ce to lalle lalle tun da ba kwa son Bangladesh, ba ku son Sri Lanka, ina kuke so? Suka ce Palestine, saboda Old Testament an ce komai daɗewa za su dawo garin kakansu.
Kuma sun yi imani da haka.
Sun yi imani da haka. Shikenan, Palestine kuma na ƙarƙashin kulawan British ne, Ingila. An ce British ya haɗa da Scotland da Ireland ta kudu ta arewa. To sai Ingila ta ce ai ba za ta ba da ƙasa haka kawai ba. Sai America dama ita take sa ido, take shugabanci, sai ta ce Ingila ta taimaka ta ba da a kawo su nan. Ingila ta ce ba za ta ba da ba. Idan America na so ta saya su yi ciniki, in tana son ta bata su yi ciniki. Ciniki suka yi tsakanin British da America, suka biya Ingila kuɗi, sannan Ingila ta yadda aka zo aka ba da Palestine, wannan ƙasa na Palestine aka yanka aka ba Bani Yahudu. Mutane na kuskure, America kullum tana bin bayan Yahuda. Kai ne kana da yaron gidanka, ka je ka sayi fili ka gina mai gida, sai wani zo zai zo kore shi a gidan?
Da ba zai yi ba.
Ka san ba zai yi Inda ƙarfin.
sai da ƙarfin kai.
To America ita ta saya musu wannan gurin. In mutane ba su sani ba, wataƙila wasu masana sun sani, amma majority mutane ba su san haka ba. Shi yasa kullum America yanzu ba Joe Biden ya sa jirgin da ya fi kowane jirgin ruwa wanda ya fi kowane girma a duniya, an ɗebo jiragen sama na yaƙi an taho da su ba, za a zo a taimaki Bani Isra'il. To wannan shi ne dalilin da yasa duk shugaban da zai zo na America, to fa sai ya goyi bayan su, because yanzu maganan da ake a manyan gwamnati su ne a America, su ne masu kuɗin America, harkan technology da wasu kirkirki na kirkirki.
Sun san me suke yi.
To da aka zo raba ƙasan, sai aka raba ta biyu, amma ba biyu ba 50-50 ba, sai aka raba, aka cire kashi 60 da ɗigo aka bawa su Bani Yahud, sauran shine aka ba Palestine.
Palestine. Asalin masu ƙasar.
Asalin masu ƙasa. To shine suka ce su ba su yadda ba, suke harbi da dutse, suna harbin su da dutse, tun fa da dutse suke harbi.
Tun wannan lokacin za ga yaro da
Yawwa. Yanzu ba shekara wajen 75 kenan.
Ƙwarai kuwa.
To wannan ne har ya kai ga suna harba rocket da sauransu. To wannan ne shine ya kai da irin azaban da su Bani Yahudu suke assasa musu. To shine fa har yanzu shine da ya kai ga wannan harin da suka je suka kai su ɗan Hamas, wata ɓangare ne daga cikin su Palestine ɗin. To shine da suka je suka kai wannan harin fa, suka yi mamaya, suka kai harin, shine su Bani Yahudu suka ce rabonsu da su samu irin wannan matsala tun wajen shekara 50 da suka wuce. Wannan shine dalilin da ya sa kaga ake wannan faɗa ɗin.
Wayan sukan danganta faɗan cewa da ƙasa ne, wasu kuma sukan danganta faɗan na addini, kamar musamman masu bin addinin Musulunci sun fi danganta abin da addini. Kai a matsayinka na mai hangen yadda abubuwa suke, ya kake kallon abin nan?
Ai religion ne. Religion is religion.
Ba faɗan ƙasa ba ne.
Ba faɗa, ai bai da ma target ɗin. So wanda suke ganin faɗan ƙasa ne suna da ƙarƙarin ƙwaƙwalwa ne. Ka ce ne dalili?
Ina jin ka.
Aha, abin da Yahudawa suke cewa su ne original a duniya, duk wanda ba Yahudi ba fake ne. Duk addinin da ba nasu ba fake ne. Wai da kake ganin Kiristoci mabiya addinin Almasihu ba su yarda da su ba.
A cikin kashi 100 akwai 5%, akwai kashi 5 wanda sun yarda da amma annabcin Annabi Isa a cikin kashi 100. To don an cire kashi 5 a 100, ai kaman babu ne.
Babu ya.
95 ba su yadda ba. To saboda haka sun yi wani rubutu a sun yi taswira tun daga irin wajejen su Misira ɗin nan, ya fita ya tafi har Saudiya, Makka, ya wuce ya tafi har Madina. Sun ce duka a tasawira duk ƙasansu ne.
Ka san idan mutum ya san tarihin Najeriya, akwai wasu ƙabilu wanda yake an tabbatar cewa idan ka ɗan ba su ɗan filoti ɗaya, to idan ba ka sa ido ba, sai sun mallaki filoti 100 su ce kuma nasu ne. To su ma wa'ancan fa ɗabi'unsu ne.
To ɗabi'un
In ka ɗan ba su guri, to haka za su dinga ci, za su dinga ci gaba ɗaya ma za su na iya ture ka waje su ce kuma nasu ne. To suna da kamanceceniya da wannan ƙabila na Najeriya.
To haka. Yawa Suna da shi. To yanzu abin da suke cewa, da su birnin Kudus ɗin, da su Makka, da su Madina dukka, ka san kafin Annabi ya zo ya bayyana a Makka shekara wajen kusan sama da 2000, ka san suna Madina ai. Ba zamanin Umar ba ne aka kore su saboda cin amana, an yi alkawari da su ma suka sassaba.
Ai su ai sun sha alƙawari da Allah ma saba.
Yawwa.
Qur'ani ko karantar da mu da aka ce su shiga
Baitul Muqaddas.
Suna masu duka da kai. Me Kaga sai suka saba.
Suna ja da gindi.
Suka ce ga abin da suke so, aka ba su kuma suka saba. So kamar mutane a tarihance, mutum yana karanta Qur'ani ya san fasaran, zai ga su naturally kamar su kawai suna da taurin kai ne.
Suka saba. Suna da shi. To saboda haka wanda ya ce maka ba religion a ciki, ko dai yana da munafuci ne a cikin tafiyan al'amuransa, ko kuma baya da ilimi a
Akwai malamin da na ji yana cewa wayannan mutane na Palestine yawancin su duk za ga yan Shi'a ne kuma yan biɗa ne, to shi dan me zai sama yana
To wai shi Allah a cikin Qur'ani ba cewa yayi wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, kar ku rarraba? Ai rarrabuwan ya kawo musulunci, musulmai da gudanar da musulunci ya samu matsala a duniya. Rarrabuwan ai ana son dama musulmi su zama united under one umbrella, abinda ake so kenan. Kuma baka isa ka ce wanda ke bin aƙida kaza shi kafiri ne, addinin shi ba na ƙwarai ba ne, kai naka ne na ƙwarai. Ka ce wannan mutumin banza ne, shi zai ganka mutumin kirki? Allah ya ce wani zalika khalaqahu, saboda saɓanin Allah halicci mutane.
Allah. So it's natural.
Ka gani?
You can't change.
So ba za ka iya ba. Ba za ka iya.
Sai dai ka iya abin da kawai.
Ba ka yi abin da kake iya ba. Ba za ka iya haɗa mutane dole ka ce sai sun bi aƙida ɗaya ko kuma manufa ɗaya ba. Amma duk wanda ya kalmar shahada ai yana matsayin musulmi ne, sai dai in yi wani kalmomi ko ayyukoki, shi ma ba za a ce mai kafiri ba, sai an tsaida mai hujja, a ce ka san abin da kai kaza kaza aiki, wanda ya aikata kaza kafirci ne. Shine in ya yadda, shine kalmar kafircin za ta hau kan shi. Amma duka wanda ya ansa kalmar shahada ai matsayin musulmi ake ɗaukar shi. So maganar ma cewar wani ɗan aƙida kaza, wani ɗan aƙida kaza, to in dai kuma musulman duniya za su ci gaba da yin haka, to suna da matsala kenan. Yanzu bari in gaya maka, akwai wata ranar na tafiya ina jin rediyon German, labaran ƙarfe 2 o'clock na rana, sai na ji mai gabatarwa yana cewa an gane cewar mabiya addinin Almasihu su suke da shugaba a duniya, musulmai ba su da shugaba. Sai raina ya ɓaci. Wallahi kwana na 3 da daddare ina ta bincike, ina ta bincike, na shiga damuwa. Ce zai na faɗan wannan magana. Can sai Allah ya sa ni wani tunani, sai na ce, "Ah, maganar mutumin nan kusan haka ne fa."
To fa.
Na ce abin da ya ba da hujjar da na yadda cewa yayi, idan aka zo wani activities na masu bin addinin Almasihu a duniya ko na ibadan su haka, za ka ga gaba ɗaya suke bi. Kusan a cikin kashi 100, kusan kashi 85 suna bin maganar shugabansu.
Saboda duk ɗariƙun za su mai da hankali.
Sai su haɗu. Sai na ce to amma kaga mu musulmai yanzu idan ka ce waye shugaban musulmai a duniya wanda in yi magana da murya ɗaya dukkan musulman duniya za su yadda, sai na ga babu.
Ba wai ba shugaba ba, amma wanda zai Ba biyayya.
Akwai, babu biyayya. Eh, babu biyayya.
To shine daga nan sai na surrender da wannan maganan wannan ɗan jarida na German. Sai na ce, eh to gaskiya muna da matsala ko muna da aiki a gaban mu. To sai na gani musulmai muna da matsala. To wannan matsalar na rarrabuwa ɗin shine ya kawo, amma su sai na yi surrender akan maganar shi wannan ɗan jarida na German, ce ashe maganar shi gaskiya ne. To kaga idan mutum ya hangi su mission na Yahudu, kar ka ce wai masu bin addinin Almasihu su ma ba, kar ka ce tare suke, a ba su yarda da su ba.
Sai
Su sun ce su ne original mutane a cikin mutanen duniya, su ne original, sauran fake ne.
To ai saboda suna takama da fifikon da aka ba su na ilimi na
Yawa to yawa to tsaya ka ji. Idan ka kashe Bayahude ɗaya, suka ce Bayahude ɗaya na matsayin mutum 1000 ne wanda ba Bayahude. Haka maganar su na cewa fake ɗin ne ya tabbata ce a wurin su. To ƙarya ne. Allah ya hal wala qad karramna bani adam, haka Allah ya ce, hakika mun daraja ɗan adam. Kaga an ce wala qad karramna
Kuma wanda ya fi a gurin ku shine wanda ya fi tsoron Allah.
To.
Kenan.
Saboda haka wanda duk ya fi tsoron Allah, ya fi kamanta gaskiya, shine ya fi kusa da Allah. To saboda haka kenan maganar cewar ba maganar religion, ai su Yahudawa abin da na target ɗinsu shine duka gaba ɗaya duk wani abu na doka wanda Allah ne ya ce, da na musulunci da masu bin addinin masu duka, ai destroy ɗin shi a duniya.
A bi su kawai.
A bi su. Shi ya ba karɓan kuɗi a banki ne wanda yake wannan magana?
Yana karɓa bana.
To ba interest a banki?
Akwai.
Su waye suka kawo interest a banki? Yahudawa ne. To sai dai na ta'amali da banki kenan.
Za ga ko da mu'amala ne ya haɗa ka da mutum, zaka ji ce wannan fa bai Yahudi ne wallahi.
Ka gani, saboda ya ƙi gaskiya
Malam, dole za mu dakata nan saboda yanayin lokaci, amma za mu ɗaura in Allah ya so ya yarda da gare da abubuwa da muke gani yana faruwa da kuma tambayoyi da ya kamata mu yi maka in Allah ya so ya yarda. A madadin Maryam Umar Salisu Umar nake cewa a kasance tare da mu a shirin na gaba insha Allah.